Kana cikin waɗanda simultaneous linear equations yake ba matsala? So yau zan nuna muku trick da za ku iya solving linear equations, simultaneous linear equations. Kusa idan kuka yi solving simultaneous linear equations masu x da y, za ku samu values guda biyu, da x da y. So za mu samu value of x, za mu samu kuma value of y. Wannan line da na ja fractions ne. Kusan fraction yana da numerator, yana da denominator. So wannan ma numerator divide by denominator. Denominators ɗin su iri ɗaya ne. So bari mu fara samu denominators. Idan kana so ka samu denominators, za ka yi amfani da waɗannan nambobin da suke tare da x da y. Kun ga nan akwai 2, nan akwai 3, nan akwai 3, nan akwai 4. Waɗannan nambobin guda huɗu su za mu yi amfani da su. So ya za mu fara? Daga sama hannun hagu, number da muke da ita ita ce 2. Bai zama dole sai irin wannan ba, za ku iya samun wani equation da suke da nambobi mabambanta da wannan. Amma ina ba ku misali ne da wannan. Kuma ana iya samun minus ko plus, na duk suna da plus. So abin da za ka fara shi ne ka ɗauki 2 ɗin nan kai multiply by 4 diagonally haka, daga sama zuwa ƙasa. 2 times, bari ma in rubuta 2 times 4 minus, wannan minus constant ne, ko da yaushe za ka saka shi. Sai kuma ka sauko ƙasa, wannan 3 sai ka multiply ɗinta da wannan 3. 3 multiplied by 3. Na gaya muku nambobin iri ɗaya ne, sai ka maimaita su nan: 2 times 4 minus 3 times 3. So saura numerator, su numerators ba iri ɗaya ba ne. Idan za ka samu numerator na x, ba za ka yi amfani da wayannan values na x ba. Za ka yi amfani da wayannan, kuma za ka yi amfani da constants ɗinka wayanda suke hannun dama. So sai ka je hannun dama, sai ka ɗauko wannan number ta sama, sai ka yi multiplying ɗinta da wannan number wadda take tare da y a ƙasa. Sai zama 7 times 4 ko minus, sai ka ɗauki wannan number ta ƙasa, 10 kenan, sai ka yi multiplying ɗinta da 3. Na gaya muku ba za mu yi amfani da x ba in za mu samu numerator na x. 10 times 3 ko? Shi kenan, mun gama da wannan, simplifying kawai ya rage. So mu dawo nan, shi kuma numerator na y ya za mu samo shi? Ba za mu yi aiki da y ba yanzu. Za mu yi amfani da wannan x da kuma constants. Ɗazu na yi amfani da constants da y lokacin da nake nemo numerator na x. To yanzu ba za mu yi amfani da na y ba. So me za mu yi? Sai ka ɗauki 2 ɗin nan, sai ka yi times ɗinta da 10. 2 times 10 ko? Sai ka cire. Sai ka ɗauki 3 ɗin nan, sai ka yi multiply ɗinta da 7. 3 times 7. Shi kenan, ka kammala. Kawai abin da za ka yi shine ka hardace nambobin yadda ne multiplying ɗinsu. Na fara da wannan na ƙasa, wannan times wannan ya bani wannan, wannan times wannan ya bani wannan ko? Da zan samu wannan sai na ce 7, kaga na fara da hannun dama, 7 times 4, sai na dawo baya ko? 10 times 3, ga su nan. Amma da zan samu wannan sai na dawo kuma hannun hagu da sama, 2 times 10, 3 times 7. Simplifying kawai ya rage mu yi. Menene 7 times 4? Bakwai sau huɗu zai ba da 28 ko? 28. Wannan zai ba da 30. Wannan zai ba da 8. Wannan zai ba da 9. Sannan shi kuma wannan biyu sau, this is 20 ko? Wannan 21. Wannan 8. Wannan 9. 28 a cire 30. Kun ga 30 ta fi girma, shi yasa number za ta zo negative. Kamar 30 a cire 28, kun ga zai ba da biyu ko? Amma saboda muna cire babba cikin ƙarami, sai ya zo negative, minus 2. Shi kuma 8 minus 9 zai ba da minus 1. Wannan shi ne, bari ma in karkare shi. Minus 2 divided by minus 1 zai ba mu 2 ko? Shi kuma wannan fa, 20 a cire 21 zai ba da minus 1. 8 a cire 9 zai ba da minus 1. Kenan dai y za ta zama 1. Saboda minus 1 divided by minus 1 is 1. So ga values ɗinmu guda biyu. X is 2, y is 1. Kowane equation, in dai simultaneous linear equation ne, za ka iya solving ɗin shi haka, amma akwai condition. Ya kasance wannan number ba za ta taɓa ba mu 0 ba. Idan ta baka 0, to wannan method ba zai ba. Amma in dai wannan number ta ƙasa kai simplifying ɗinta, kamar nan kun ga mun samu minus 1 bayan mun yi simplifying. Amma idan ta baka 0, so ba zai yi ba.